Littafin Ƙarfe a Wuta kashi na 33. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Duk da cikin matsanancin tsoro da tashin hankali ta bashi ansar, ma ta tattaro jarumtaka ta dake ta maki kallonsa. Ai ɗago kai zaki ki kalle ni. Ai ɗago kai zaki ki kalle ni ki bani ansar da kika bani yanzu. Ta yi shiru tana jiran ya mata duk abin da zai mata. Ya ce dama ba ni na kawo ki gidan nan ba, kuma ba ni ne na ce a kawo ki ba. Idan kin gaji, ki tafi, dama ni kin ishe ni. Kuma idan kika sake zuwa kaina kika tsaya kina kuka, sai na ɓarar da ke. Gabanta ya yi matuƙar faɗuwa, a buge ta tarar da shi yana bacci. To ya aka yi san duk abin da ya faru? Sai dai kuma kalmarsa ta ƙarshe da ya ce ba shi ya kawo ta ba, ta mata ciwo sosai. Ta yi zaton zai mata tijara da ta ce ta zubar, sai kuma ta ga ya tashi ya nufi hanyar fita. Kawai sai ta fara kukan da bata san na menene ba ma. Waiwayowa yana kallon ikon Allah, wato da ta samu bai casa ta ba, ta ɗebe masa kaya ta zubar, kuma ya san ƙarya take yi ba zubarwar te ba, shine har ta samu wurin da za ta ɓare masa baki tana kuka. Sosai yarintarta ta fito yadda ta tura baki tana kuka tamkar irin 'ya'yan madarar nan shagwababbu. Kawai sai ya girgiza kai ya fice kafin ta fusata shi. Rahila da Zakiya kuwa sai shewa suke yi tare da farin cikin yadda shawarar da suka yanke ta yi amfani. Zakiya ta ce, "Ni fa na zaci yadda yake ɗin nan ana kai ta zai koro ta, tunda ba son auren yake yi ba. Amma na san ko zai dake ta ko ya ɗauke ta ya cinye, abu ne mai wahala ta faɗa ko ta yaji. Juriya ce da ita kamar dutse shegiya." Rahila ta ce, "Shi ɗin me? A duniya akwai namijin da zai ce baya son mace ne? Ke banda abin makirci wannan yarinyar son kowa ƙin wanda ya rasa, ba zai ce baya so? Dan ma ƙarama ce. Gashi har sati 2 daga shi har ita sun yi lif. Wallahi ni na zata ba zai saurare ta ba, kila ma ya koro ta. A yadda kike bani labarin yadda ya zama da kuma rashin jin da yake yi. Ba fa mahaukaci ba ne. Idan ta iya zama da yaran nan ba lallai fa ki ji kansu ba. Ai duk wannan bala'in da nake da tashin hankali a kansa, wani lokacin shi da ‘yar uwarsa yana mata abu. Ke, har fa magana Shahida take gaya min a kansa." Cikin mamaki Zakiya ta ce, "Haba dai, wallahi Allah, ba suna sukul aka yi auren ba, sai da na kusa dukan yarinyar nan kirikiri wani lokutan take nuna min wayan daina takura wa ɗan uwanta. Ai ko ubanta nake ci. Gaskiya kar ki zauna a kanta. Ita ana neman mafita tana shirme. Ni kan yanzu menene abin yi ne? Ƴan uwan alhajin nan fa sun zo, waya ya aure, a yi biza ta bi shi China." Rahila ta ce, "Ai ko sai dai a lahira idan ana zuwa. Ai kuwa dai, wai yanzu ya fasa dawowa nan da watan ɗayan ma. Ina nan ina ta lallaɓa uban akan ya haɗa shi da Hafsa. Ai ba iya lallaɓa shi ba, malamai za mu ci gaba da yi insha Allahu sai abin nan ya tabbata. Ita waccan ai an gama da babinta." Zakiya ta ce, "Haka ne kam, to Ubangiji Allah ya amince, ni dai ko nawa ne zan kashe idan za ta aure shi, na san zan mai da kuɗi na yi. Karki da ma ai ba zama, za a yi duk mai yiwuwa Hafsa za ta auri mutumin nan. Ku yanzu a ganin ku kuna ganin ya dace muna ji muna gani baƙo ya zo mu ce za mu masa mubaya'a? Baƙo ne fa, mu kuma a nan aka haife mu muka girma muka kafa sabgan nan, kuma a ce sai dai mu bi shi, sai dai ya bi mu fa. Wallahi ni ma dai haka na gani, abin ya min ciwo. Guduma ya fi kowa bani haushi shege. Ai wallahi sai dai a rabu biyu, a yi ta zubar da jini har sai ya yadda ya bi mu. Ba wani shege da zai shiga mu ya buɗe mana ido. Mu zagaya mu ji ta bakin sauran, mu ji suwaye suka bi kuma suwaye za su yi tawaye." Ɗaya matashin ya hurar da hayaƙin tabar wiwi ya ce, "Mu tabbatar da suwaye a tare da mu tukuna. Za mu yi masa sara na wonin, idan ma ta kama mu kawo da shi daga sararin nan. Ba wani ɗafa wanda zai ce mi masa biyayya tun da muka yi wa iyayenmu tawaye." Suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za su ɓullo wa lamarin kuma su yi maganin Alamin. Kamar masu kasa gyaɗa haka suka kewaye farantin wiwi suna naɗawa a takarda. Suka mayar da wata ƙwaya gari suka haɗa ta cikin tabar wiwin, ita ma suka ɗaura ta daban. Matasa ne suka dinga shigowa da ɗaiɗai da ɗaiɗai suna karɓa suna zube balance suna karɓar kaya. Liti ya shigo cikin ɗakin da Alamin yake da robar abinci, ya zauna ya ce, "Taso ga abinci."
Ya tashi zaune ya kalli miyar kan abincin, sai ya ji ƙyanƙyamin abincin. Miyar san bata ji mai ba, ga ta bata soyi ba, ba irin wacce waccan taɓararriyar yarinyar take bashi bacci. Guntun tsaki ya ja, sai Walid ya ce, "Lafiya?" "Na ƙoshi." "Me yasa?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba komai." "Ka ce min kawai abincin amarya za ka je ka ci. Wai mu ko sau ɗaya ba za ka kawo mana abincin nan mu ci ba, sai dai kai ka je kawai ka ci kai kaɗai." Kai tsaye sai ya ce, "Ba zan kawo ba." "To ka ƙarata, ku ci ku kaɗai. Dama ni na ga kamar haushi na kake ji, ban ma san mene maka ba." Ya tashi yana fatan Allah ya sa ya je tarar ta yi abinci, sai kuma ya tuna kukan da ta yi kafin ya fito. Kila ma ba ta yi girkin ba. To sai dai kafin ya ƙarasa gidan sai aka tsuge da ruwan sama, don haka ruwa sai ya masa duka, ya yi ta sauri ya ƙarasa gida, ya san ta ruwan yau ma sai ya shigar masa falo. To sai dai kuma yau an yi sa'a ruwan bai shiga da yawa ba, sai dai tsakar gidan ya cika da ruwa. Tana ɗakinta tana sallah sai ya fara cire kayan da suka jiƙe. Ta shigo da sallama, sai dai cikin matsanancin hanzari sai ta wani irin burki ta juya. Shi mamakin ta yake yi, san ba ta da zuciya, ba ta fushi. Ba tare da ta waiwayo ba sai ta ce, "Ina da ruwan zafi a flas, in ka maka kai wanka sai ka ci abinci, kar kai mura saboda ruwan da ya dake ka. Kawo." Simi simi kamar mara gaskiya sai ta juya ta fita. Ihun ta jiyo a tsakar gida, bai kuma sanya aka ba sai ganin sai a tsakar gidan, yana zaton wani abu ne ya same ta. Ta yi jifa da flas ɗin a gefe, Allah ya sa na silba ne, tana ihu ta makale a jikin bango. Ko menene ya faru? "Kwaɗo ne zai riƙe min ƙafa." Ji yayi kamar ya ƙarasa ya kwarfe ta. Wai dama kwaɗo take wannan ihu? "Za ki rufe min baki ki zo ki wuce, ko sai na zo na tumur mu saki a nan?" Jauhar ta ce, "Tsoro nake ji wallahi." Ta yi maganar tana ɗagowa, idanuwanta har sun yi ja. Sai dai mayar da kanta ƙasa ta yi da sauri tana tsima saboda ba riga a jikinsa. "Ke, ba na son gulma, miƙo min flas ɗin, idan ya so ki dawwama a wurin." Cikin shagwaba sai ta ce, "Wallahi da kwaɗo a cikin ruwan nan, tsoronsa nake ji." Ta yi maganar idanuwan tana bayyanar da tsantsan tsoro da tashin hankali. Cikin ruwan ya biyo ya zo ya ɗauki flas ɗin zai bar kicin ɗin kuma ya bacci a wurin. Sai ta sa hannu ta riƙe masa wando tana iyo. To sai yanzu ne ya leƙa ya ga kwaɗon ne da gaske, amma girmansa ba wani ƙato ba ne, amma take tafa min wannan ihu. Shi bai taɓa jin wai ana tsoron kwaɗo ba sai yau. A ransa sai ya ce, "Laifin iyayenki ne da suka zaɓa miki wannan rayuwar." Kwaɗo ya yi tsalle ya waje, ita kuma jikinta sai rawa yake yi cike da tsoro. "To ai sai ki cika ni tunda ya tafi ko." Cikin tsananin jin kunya sai ta sake shi ta koma gefe. "A nan gurin zaki dawwama kenan." Ta ce, "A'a, idan ruwan ya bushe zan wuce." Ta ce, "Ka duba ɗakina, akwai man zafi a kan madubi, idan ka yi wankan ka ɗan shafa kar kai mura, abincinka yana ɗakinka." Kallon ta yake yi, yana son ya gane neca ɗinta ne a haka ko kuma iya shege ne. Ta ma yadda take ƙiƙƙifta ido a tsorace, sai ya tabbatar masa da gaske take. Ba ta yi tsammani ba sai sa hannu ɗaya ya ɗaga ta, hannunsa ɗaya riƙe da flas, taku kaɗan yayi sai ya dire ta a tsakiyar falo. Kallonsa take yi da mamaki, shi kuma kawai sai ya nufi ɗakinsa. Har ɗan tsalle ta yi don ta tabbatar tana da nauyi ne ko ba ta da shi, da ya ɗauke ta haka kamar wata yar bebi. Ta fi mintuna 15 tana ci gaba da mamakin yadda ya ɗaga ta kamar abar banza. Tuwon shinkafa ta miyar taushe, kamar ya cire kunne don daɗi, ga katifarsa ta sa masa sabon bedsheet. Ɗakin na ta ƙamshi, amma hakan bai hana shi goge mata hannu a jiki ba. Ya gama ya miƙe yana bacci, kayan nasa ma sai ƙamshi suke yi. Leƙawa ta ɗakin nasa, ya mimmiƙe kan katifa, har yanzu bai sa riga ba, yana ta bacci, sai ta lallaɓa ta shiga da sanda za ta kwashe kwanuka. Yanayin garin da sanyi saboda ruwan da aka yi, ta amma shi ya takure yana bacci. Ta fitar da kwanukan ta ɗauko bargo daga ɗakinta, ta zo za ta rufe shi, ɗan ƙura masa ido ta yi. Alamin ba shi da wata makusa, da yake bacci yake yi ma, he looks very innocent and calm. Kasa rufe shi ta yi, sai ta tafi tunanin ya aka ya fara shaye-shaye. Ya aka yi su mama suka samo shi ma har suka aura mata shi.
A ina yake? Ina ne gidansu? Haka take ta tambayar kanta. Tashi ya zaune kamar aljani, ya ce mata, me kin zo kin saka ni a gaba kina kallo na? Zabura ta sai ta ce, ya haƙuri, na zaci bacci kake yi, ba kallon ka nake ba, na ga kamar kana jin sanyi ne, bargo na kawo maka. Ta magana tana tsuma. Ya miƙa mata hannu ta bashi bargon, ya ware shi ya lulluɓa. Ta fita tana mamakin Alamin, idan yi wani abin mamaki yake bata. Har da ajiyar zuciya ta ji yana yi alamun baccinsa ya yi nisa, amma kawai sai ta gan shi a zaune. Allah ya taimaki mai gida, an gaishe ka, ya ake ciki? Komai normal, ba wani abu. To ya za a yi? An kama Jafar da kaya, hukumar nan sun ƙi sakinsa. Ba zan matsa ba, amma yana buƙatar a musanya shi da wani. Oga, ba zan iya sakinsa kai tsaye ba, amma dole za a samu wani a kama shi da kayan, sai a saki Jafar a kama shi. Ka san wannan karan shugaban namu yana da sanya ido sosai. To shikenan, a abin da ya kamata kawai. Ok sir. Cikin ikon Allah, matar nan tela tana biyan Jauhar duk da ba wani kuɗin kirki ba ne, amma tana jin daɗi sosai da sosai. Ta sayi katin tara kuɗi, ɗan abin da ta yi cefa ne, sauran sai ta saka a kati, kuma Allah ya sa mata albarka a ciki. Yaran makota idan suka shigo, ta yi musu tsifa da kitso ba ko sisin iyayensu. Ta dukufa tana aikinta, ba ta ji motsinsa ba, sai ya jefo mata bargo ya yaka. Harazana sai ta tashi, bargon kuma sai ya ci kwikwiye ta. Ya ce, za ki taka kwaɗo. Ihu ta saka, ta samu ta cire bargon da ƙyar tana dube-dube. Yana tsaye yana kallon ta kamar ba shi ya magana ba. Ta ce, ina kwaɗon? Ya shiru bai ce komai ba. Ta kalli yadda stone ɗinta ya zube kamar za ta yi kuka, sai ta ce, kalli yadda ka sa na zubar da kayan sana'ata. Ta durkusa za ta kwashe, sai kuma ta yi sauri ta hau kan kujera ta makala kafafuwanta ta ce, ina kwaɗon ya shiga ne? Har yanzu shi dai bai daina mamakin yadda kwaɗo ya zama abin tsoro ba. Hanyar fita ya nufa, sai ta gane tsokanar ta yake yi. Nan sai ta ƙara jinjina wa kifaɗinsa, har ya iya ya tsokane ta, amma kuma ya sha kunu ba fara'a. Masta, ta kira shi, ya tsaya bai waiwayo ba. Dan Allah, idan Allah ya yi sare, ka taho min da omo zan mana wanki. Haka dai bai magana ba sai fita. Ta naɗe bargonta ta ci gaba da aikinta. Zakiya kuwa kamar za ta zare. Rahila na ta janta wuraren malamai kala-kala yadda za su samu Hafsa ta aure Alhaji Ma'azzam da zarar ya dawo. Har 11 na dare Jauhar na aikin jera stone ɗinta a kan gadonta, don tun tana jin tsoron zaman gidan har ta saba. Sai da ta ji barci yana kama idonta sosai, sannan sai ta tashi ta aje kayan, ta yi wanka, ta fito tana shirin kwanciya. Ji ta yi ana buɗe ƙofa, don haka bata damu ba, ta san mai gidan ne. Sai dai bayan wasu mintuna sai ta ji kamar ya yi jifa da wani abu a falo yana ta haki mai kama da kakari. Gabanta sai ya faɗi, ta fito da sauri, sai ta tarar da shi ya riƙe hannunsa yana ta nishi, hannunsa an yanke shi, sannan ƙafarsa ta hagu, kasancewar da wuta ya sa ta ga yadda yake ta zubar da jini. A gigice sai ta ƙaraso cikin matsanancin tashin hankali ta ce, Masta, fada kuka da wani? Ya haka ka ji ciwo haka? Ya yi shiru yana fesar da iska daga bakinsa. Da gudu sai ta shiga ɗakinta ta ɗauko zani ta danne masa na hannunsa da ya fi zubar da jini. Ta rikice, ta rasa me za ta yi, kawai sai ta nufi hanyar fita. Ya ce, ina zaki? Cikin tashin hankali sai ta ce, makota, in je in samo abin hawa a kai ka asibiti kar jininka ya ƙare. To nan ne ƙarshen kashi na 33 na littafin Ƙarfe a Wuta. Ku zo mu je kashi na 34 don jin ci gaban wannan labari.